Abu da zai burge ku, 'yan uwa masu albarka, ɗalibai na masu hazaƙa, lokacin da muka taho na gabatar da takarduna wajen Profesa Abdullahi Mustapha, shine BC nata na farko. Ya duba takarduna na ATC, ya ce, "Kaga kana da credit a maths, kana da pass a English, ga ya za ka karanta Arabic tun da language ne. Ina ma a ce wannan credit din ya tashi daga nan maths ɗin nan, English a ce shine nan, da sai in baka 200 level. Amma yanzu tun da dai kana da undertaking, zan baka 100 level." Na ce, "Ranka ɗaya, na gode, ina roƙonka in akwai 50 level a bani. Cikin harkar ilimi ba na sauri, zuwa na in karatu, kuma ilimin nake so in samu. In akwai 50 a bani." Sai abin ya burge shi, ya yi dariya, har ya taɓa waɗansu abokan interview ko screening da ake, ya ce, "Ko ga wannan na neman 50, yanzu muka gama rigima da waɗansu na neman lalle sai an ba su tuɗin, shi ya ce akwai 50 a bashi." Ya ce lalle wannan da gaske ke ilimi yake so yi. Farfesa Abdullahi Mustapha yana nan raye, Allah ya sa ya ji wannan tattaunawa ta da ku. Saboda haka na ce ba sauri nake, a bani 100 level. Aka bani 100 level, na fara tun daga aji ɗaya har na kai aji huɗu, na gama wannan digiri 2011. Kun ga kamar karatuna ya zama wani kamar tsalle ko? Can na gama secondary school 85 ko 86, gashi kuma yanzu wata ita ma wannan secondary school ce, na gama 88, ai 98, gashi yanzu kuma na sake koma digiri. Na koma digiri shekara 4, na gama, na sake jonawa da Umar Musa University, na yi masters a nan. Masters ɗin ita ma ta ja, ta ja, saboda na fara ta 2011, ban gama ta ba sai 2015, saboda yanayin yadda ake karatu ƙasar. Shekara 4 na yi. Kuma mubasharatan 2015 ina gama wannan masters ɗin, dama Umar Musa sun yi sanarwa, shi lokacin Professor Abdullahi Mustapha ya ce duk ɗalibin da ya gama da 4 point za a ba shi automatic admission a wannan makaranta. Ni kam na taho da 4 point, da 4 point na taho tun daga aji ɗaya har biyu har uku, ina taya da 4 point. Amma uku, huɗu sai na sami yar tangarɗa, na ɗan yi dropping kaɗan daga 4 point, amma dai ina na ana ƙirga cikin 4 pointers. Kuma kun san abin mamaki, ko sadda nake tafiya da 4 point ɗin nan ana karatu karatu irin na jami'a, to ko a lokacin ‘ya'ya mata na huɗu, ‘ya'yana 18. Kun gane abin sa kai ne? Sa kai ne. Ya za a yi mutumin da ke karatu da ‘ya'ya da mata huɗu da ‘ya'ya 18 cikin samari da abin nan, amma ina murzawa ban taɓa dropping daga 3.5 ba? Point ne mai kyau a jami'a, point ne mai kyau. Abin yana buƙatar mai da hankali ko? Yana buƙatar mai da hankali. Da haka ko na ƙare na samu tagomashi lokacin kwanukan Profesa Mu'tasim, wato Mu'ta Ibrahim, ya mana alfarma ya ɗauke ni aiki a nan Umar Musa tun ma kamin in gama masters ina. Daga ina gama masters 2015, dama a waiting result na rubuta ina neman admission Sudan, na samu admission na PhD. Na yi PhD ina a Sudan daga shekara ta 2015, 16, 15, 16 season din zuwa 2019 na kammala PhD ina, na dawo daga Sudan. Yanzu da gama PhD ina yau muna 2023 ko? 2023 haka ne? To kaga shekara nawa kenan? Shekara 4. An shiga shekara 3, an shiga cikin ta huɗu. Wannan shine takaitaccen tarihi na duka na ilimi. Ban ba ku wani abu ba game da abin da ba ilimin ba, don kila tun da harkar ilimi ake, bari in takaita muku nan kada in ja muku dogon labari. Amma dai abin lura shine wato geme baya hana ilimi, yawan hidima baya hana ilimi. Kuma da hankali, ina ji in kun sa natsuwa sosai cikin wannan magana akwai abin lura ko akwai abin za ku karu da shi kwaran gaske a cikin wannan fafutuka.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3.
Tafarkin rayuwa.